إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda kuke gani a rubuce, wani shehi ne cikin ɗariƙar Tijjaniya, saboda jahilci ya yi masa katutu, ya zo yana maganar da laziminta shine yana kafurta Inyas. Saboda jahili ne, shehi ne a ɗariƙar Tijjaniya, amma saboda wato jahilci da ya yi masa katutu, kuma bai da lokacin karatu har cikin ɗariƙar Tijjaniya ɗin ma, bai da lokacin da zai zauna ya karanta me shehunnan ɗariƙa suka rubuta. To wannan ya ja ya yi maganar da ya kafurta Inyas ma, ya ce Inyas ma ba musulmi ba ne, saboda ya yi inkarin wata aƙida wacce Inyas ya tabbatar da ita kuma ya rubuta ta. Kama yanda za ku ji bayani dalla-dalla insha Allahu ta'ala, za mu danna shi wannan shehi na ɗariƙar Tijjaniya, ku ji jawaban da yake yi, sannan ku ji kuma inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa al'umma al'aurar shi wannan shehi na ɗariƙar Tijjaniya. Sai gashi yana kafurta Shehu Ibrahim Inyas, yana kafurta Shehu Burema, yana tabbatarwa cewa Burema shi ma yana kan aƙida ta kafurci. Amma bari mu ji daga bakin shehin jama'a yanda za mu ɗauko maganar wato bisa ga tsari insha Allahu ta'ala. Yanda za mu yi maganar bisa ga tsari da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Bari mu gaggauta. Bari mu ji.
Da ƙaunar da muke ma Kano, wanda mu ma muna da jibi da Kano. Duk da kwanaki na yi bayani akan cewa lallai su Kanawa matsalar su guda ne, idan ka zo kai ba a Kano kake ba, in kai magana cikin Kano zaka ji sun fara ka rufe mana baki, siyasar Kano ko matsalan Kano ta 'yan Kano ne. To shi yasa na gaya ma Kanawa ni ma ba Kano ne. In na ga dama yanzu in shigo cikin Kano zo in yi takara, don mahaifiyata 'yar Kano ce.
Kai takara a ina? A Kano ɗin? Bayan ka zo ka satar mana littafi a nan Hotoro, kuma mun sanar da duniya cewa kai ɓarawon littafi ne, shehi ɓarawon littafi, shehin ɗariƙar Tijjaniya, ɓarawon littafin mutane, kuma ka dawo Kano takara? Ka zo kai sata kuma ka dawo takara? Bari mu ji, bari dai ku ji. Allah ya sa kun gane shi.
Zama ne ya kawo mu garin Kaduna. To alhamdulillah ala kulli halin, alhamdulillah aka haife mu a nan garin Kaduna. To zan isar da wannan sako zuwa ga Dr. Kabir Abba Yusuf gida gida cewa Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada ya ɗauke ku dan ba kwa son mutane ku ki musu adalci. Idilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci saboda adalci shi ya kusa da tsoron Allah. Kadiyar Malam Abdul Jabbar, Malam Abdul Jabbar duk da ni mai barota ba na son Malam Abdul Jabbar, wallahi ba na son shi. Dalilin nisa ba na son shi saboda baya son Shehu Ibrahim, baya son Shehu Tijjani, ya ci mutuncin su, amma kuma ina son shi ta wani ɓangare saboda yana son Annabi.
A kun ji, wai wannan kafin mu kai kan doron karatun da muke so mu yi, za mu biyo maganganunsa duka mu tsokaci. Wannan shehin ɗariƙar Tijjaniya wanda ya zo nan ya yi mana satan littafi jama'a idan kun tuna, wanda ya mana satan littafi a nan Hotoro, wai yana da tsokaci akan maganar Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Abdul Jabbar wannan zindiki, wannan zindiki maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, maƙiyin sahabban manzan Allah. Wai yanzu 'yan Tijjaniya, shehunan ɗariƙar Tijjaniya ne suke so su koma su yi ribas, su nuna cewa suna supporting ɗin shi wannan zindiki Abdul Jabbar Nasiru Kabara.
Ai ya riga ya tabbata wajen al'umma cewa Abdul Jabbar maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin sahabban manzon Allah. Wai yana ƙin Abdul Jabbar saboda me? Wai Abdul Jabbar ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi Shehu Ibrahim Inyas. Akan zagin Shehu Tijjani da Shehu Inyas kake ƙin Abdul Jabbar? Ba akan zagin da ya sirfa wa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Umar ibn al-Khattab, ba akan zagin da yayi wa Anas ibn Malik. Duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abdul Jabbar ya zaga ya ci mutuncin su, duk wannan bai sa ka kana gaba da shi ba, bai sa ka kin Abdul Jabbar ba. Wato Shehu Inyas da Shehu Tijjani sun fi maka sahabban manzon Allah waɗanda Abdul Jabbar ya zaga. Wane ne cikin sahabban manzon Allah ya kuɓuta wajen Abdul Jabbar? Kai baka ji irin zagin da yake yi wa Anas ibn Malik ba radiyallahu anhu? Baka ji zagi da cin mutunci da batanci da yayi wa Umar ibn al-Khattab ba? To dama malamai sun ce luhumul ulama'i masmuma. Nama na malamai akwai guba a cikin sa. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne ulama hadhihi al-umma, su ne malamai a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdul Jabbar ya zai kewa nama na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine Allah subhanahu wataala ya nuna wa Abdul Jabbar walittaka ta sahabban manzon Allah. Ai wannan aya ce a tarihin duniya bai kamata a manta da ita ba. Bai kamata a manta da wannan aya da Allah ya nuna wa al'umma ba. Wannan wulakantawa da kaskantarwa da Allah ya yi wa Abdul Jabbar a sanadiyar taɓa waɗannan waliyai na Allah, su Anas ibn Malik, su Umar ibn al-Khattab, su Abu Huraira, waɗannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai walittakar su ta tabbata. Ko babu komai wannan kaskantarwa da Allah ya yi wa Abdul Jabbar, wannan wulakantarwa da Allah ya yi wa Abdul Jabbar, ai ta isa ta tabbatar cewa ya taɓa waliyan Allah. Ya taɓa waliyan Allah. Duk gatansa a jihar Kano yana tutiyar cewa shi ɗan dangi ne, ɗan mutanen gari ne, ɗan gidan malamai ne, ɗan sanannun mutane ne, yana da mutane a gwamnati, yana da mabiya a ina ne, yana da mabiya wanda suke bin sa kan wannan zindiƙanci da kafirci. A ko ina yana da mabiya shi Abdul Jabbar. Yana da mabiya a ko ina da ina. Amma duba, ku duba ku gani jama'a, da Allah ya tashi wulaƙanta shi, me ya isa, waye isa yanzu ya kwaci Abdul Jabbar? Waye isa ya kwaci Abdul Jabbar? Ko gwamnatin fa da ta daure Abdul Jabbar yau fa lamarin ya fita daga hannunta fa. Lamarin kuma fa yanzu a hannun Allah kaɗai yake fa. Allah ke ɗaure da wannan tsinanne fa. Allah ke ɗaure da Abdul Jabbar. Allah ne ya wulaƙanta Abdul Jabbar. Allah ne ya ɗaure Abdul Jabbar. Kuma wallahi ba mai sako shi sai ran da Allah ya ga dama. Ina ba ta ga fahimce ni, dan haka ƴan Tijaniya kada ku bawa kanku wahala, wai kuna supporting ɗin a saki Abdul Jabbar ko ai kaza ai kaza. Kada ku ɓata wa kanku lokaci. Lamarin Abdul Jabbar lamari ne na Allah. Lamari ne na Allah, ya taɓa waliyan Allah, Allah ya kama shi. Waliyan Allah, Allah ya taɓa, Allah ya nuna masa iyakarsa, Allah ya nuna masa shi ba kowa ba ne. Allah ya nuna masa duk duniya ba wanda ya sai tsaya masa. Yanzu duk duniyan nan, faɗin duniyan nan duka, waye isa ya tsaya wa Abdul Jabbar ya ƙwace shi? Ba wanda ya isa. Shine wa iyyakhzulkum faman zallazi yansurukum min duni. Waye isa ya kwaci Abdul Jabbar ne? Waye isa ya kwaci Abdul Jabbar a halin da yake ciki? Duk duniya ta taru ta isa ta kwaci Abdul Jabbar yanzu a halin da yake ciki? Ba wanda ya isa. Allah ne ya nufin wulaƙanta shi. Da haka kada wani malamin Tijjaniya ya yi tunanin wai za su iya ba da gudunmowa ko su yi hauka ko su yi shirme wai don kwato Abdul Jabbar. Wannan ba zai yiwu ba. Abdul Jabbar ya taɓa waliyan Allah, Allah kuma ya wulaƙanta shi.
Allah ya nuna masa iyakarsa. Bari mu ji.
Bangaren da ya shafi Shehu Tijjani ta nan ɓangaren ban san shi, ɓangaren da ya shafi Shehu Ibrahim ta ɓangaren ban san shi, domin ya ci.
Kaji shi dan Tijjaniya wai kawai Shehu Tijjani da Shehu Inyas yake kallo. Shi bai damu da zagin da Abdul Jabbar ya narka wa sahabban manzon Allah ba. Zagin da Abdul Jabbar ya dinga danna wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su Anas ibn Malik, su Umar ibn al-Khattab. Shi dan Tijjaniya duk ba wannan ne ya dame shi ba. Shi abin da ya dame shi shine Abdul Jabbar ya taba zagin shehunnansa, shikenan abin da ya dame shi.
Mutuncin shugabanni. Amma tunda kuma Annabi Muhammad na sama da Shehu Ibrahim, Annabi Muhammad na sama da Shehu Tijjani, to ina son shi kuma ta ɓangaren kare Sayyidina Rasulullahi.
Abdul Jabbar ne ya kare Sayyidina Rasulullahi? Kai ana maka maganar cewa Abdul Jabbar ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da lafuzan da a tarihi ba a taɓa samun wani arne zindiki da yayi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin lafuzan da Abdul Jabbar ya yi amfani da su ba. Wannan shine maganar da ake maka. Wai Abdul Jabbar wai ya kare manzon Allah, ya kare manzon Allah ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Abdul Jabbar da ya zo yayi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba a taɓa ji ba a tarihin duniya. Wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce wa manzon Allah ina da buƙata. Wata mata ce mai ɗan taɓin kai, tana da ɗan taɓin hankali. Ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina da buƙata da Allah, ina da wata buƙata za mu tattauna. Inna li ilaika hajatan, inna li ilaika hajatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓance da ita a bakin hanya, ta yi magana ya saurare ta, ya ji buƙatar ta, ya ba ta amsa. Wai Abdul Jabbar ya ce wai wannan hadisin wai ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata mata ta zo ta ce masa wai tana so yayi ɓatanci da ita. Wai wata mata ta zo ta nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biya mata buƙatar da ɗa namiji yake biya wa ƴa mace. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi ta kwararo. Ai lafuzan Abdul Jabbar ba za su maimaitu ba. Ai babu wani mumini da zai iya nanata lafuza na zagi wanda Abdul Jabbar yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai a tarihin duniya ma fa bana tunanin za a samo zindikin da ya taba zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin zage-zagen da Abdul Jabbar yayi wa manzon Allah. Bana ji a tarihin duniya duka tunda Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, bana jin za a samu wani zindiki da ya taɓa yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin ɓatancin da Abdul Jabbar yayi. Wai amma yau wai shehunnan ɗariƙar Tijjaniya wai sun dawo suna so wai za su ba da kariya ga wannan zindiki. Wai shehunnan ɗariƙar Tijjaniya yau wai suna so za su ba da kariya ga Abdul Jabbar. Wai za su ba da kariya ga Abdul Jabbar.
Kadiyar da aka zauna akan cewa ana tuhumar shi da ya ci mutuncin manzon Allah, ni tun farko kun san ban yadda da wannan tafiyar ba. A fahimta ta makirci ne da maja da aka hada wurin a ga an tozartar da shi, a ga an wulaƙanta shi, a ga an ci mutuncin shi.
Kaga duk duniya da za ta haɗu don ta ƙulla maka makirci, babu abin da duniya za ta iya yi maka sai abin da Allah ya ƙaddara. Shi kuma Abdul Jabbar faɗa yayi da Allah, Allah ya tsokano. Abdul Jabbar matsalar da ya samu shine ya tsokano Allah saboda ya taɓa waliyan Allah. Sahabban manzon Allah su Anas ibn Malik, su Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yadda, waɗannan mutane Abdul Jabbar ya tsokano su, ya taɓo sai ya tsokano Allah. Ka gane? Waɗannan mutane Abdul Jabbar ya taɓa shi yasa Abdul Jabbar ya zamana ya tsokana Allah, Allah ya tsokano. Shi yasa yanzu Allah ya kama shi, duk duniya da za ta taru ba za ta iya kwatarsa ba. Ka gane? Ba wanda ya isa ya ƙwace shi, Allah ne ya damƙe shi. Allah ne ya damƙe shi. Wa in yakhzulkum faman zallazi yansurukum min duni khazalahu Allah wa ahanahu Allah wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim.
Wanda Allah ya wulaƙanta ba wanda ya isa ya karrama shi. Wanda Allah ya taɓar, Allah ya wulaƙantar, Allah ya ƙasƙantar, ba wanda ya isa ya ɗaukaka shi, ba wanda ya isa ya ƙwace shi. Abdul Jabbar ya tsokano Allah ta hanyar taɓa waliyan Allah, Allah kuma ya wulaƙanta shi, ya ƙasƙantar da shi, ba mai iya ƙwatarsa. Wallahi da 'yan Tijjaniyar duniya duka za su taru dan a ƙwata Abdul Jabbar, ba mai iya ƙwatar Abdul Jabbar. Ya riga ya wulaƙanta, Allah ya riga ya wulaƙanta shi.
To gaskiya tana ta bayyana, gaskiya tana ta bayyana, tun da gashi ba daga bakin mu sufayen ba, a daga bakin wahabiyawan ma sun zo suna tabbatar da cewa kwanaki Idris Abdul Aziz ya fito ya ce wallahi tallahi abin da aka ma Abdul Jabbar maja ne kawai, zalunci ne, amma abin da ake tuhumar sa bai yi ba. Wannan kowa ya ji a bakin Idris Abdul Aziz Dutsen.
Ƙarya kake ɓarawon littafi, ƙarya kake shehi ɓarawon littafi, shehin Tijjaniya kuma ɓarawon littafi, ƙarya kake yi. Ai kowa ya ji abin da Dr. Idris Abdul Aziz ya faɗa. Dr. Idris ya yi maganar cewa Abdul Jabbar da yana da wayo, aƙidin nan nasa da aka kama shi da su na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya rataya su akan ɗariƙarsa ta Tijjaniya da ɗariƙarsa ta Ƙadiriyya. Da ya rataya wa ɗariƙun nan na sufanci, ya ce shi ma a nan ya samo. To da shi kenan in dai za a kama Abdul Jabbar to sai an kama shehunnan ɗariƙar Ƙadiriyya baki ɗaya da shehunnan Tijjaniya baki ɗaya. Shine abin da Malam Idris Abdul Aziz ya faɗa akan mimbari. Yace eh Abdul Jabbar da ba dan Allah ya toshe masa basira saboda ya tsokano Allah ba, da aka kama shi ya zagi manzon Allah da sai ya ce wallahi mu haka ɗariƙar Ƙadiriyya take, aƙidinmu ne na ɗariƙar Tijjani na ɗariƙar Ƙadiriyya muna zagin manzon Allah, kuma gashi a cikin littattafanmu. Da hakan za a hukunta ni to a hukunta ɗariƙar Ƙadiriyya baki ɗaya. Ko kuma ya ce wannan aƙidun na ɗariƙar Tijjaniya ne, ni ma a wajensu na gani zagin manzon Allah da ɓatanci ga manzon Allah a ɗariƙar Tijjaniya na gani. Idan za a hukunta ni to a hukunta ɗariƙar Tijjaniya duka da shehunnanta baki ɗaya. Da ya yi wannan basirar to da za a sake shi ne, domin ba za a iya kamo shehunnan duka a tara su ba, a tara su a ɗaure ba. To amma sai Allah ya toshe masa basira, sai ya dage akan cewa maganganunsa ne ba wai maganganun ɗariƙu ne na sufaye ba, tare da cewa akwai maganganun da suka fi na Abdul Jabbar muni a waɗannan ɗariƙu in dai maganar zagin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, akwai a Tijjaniya akwai a Qadiriyya. Ina fata muna fahimta. Za mu samu lokaci mu ware mu yi nutso mu ɗaga littattafan Tijjaniya mu nuna muku yanda suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka Abdul Jabbar ya tsokano Allah ne, Allah ya kama shi. Ka gane? Kuma Dr. Idris Abdul Aziz ya ba ya ce wai Abdul Jabbar yana da gaskiya ba. A'a, cewa yayi da yayi basiran nan ya ce aƙidin nan nasa na kafirci ga daga inda ya samo su da shi kenan. Eh, wannan shine. Ita kuma maja wani abu ne daban, wani abu ne daban maja muke magana kansa. Magana game da Abdul Jabbar daban, magana game da maja daban. Maja wani abu ne wanda wato ya saba wa mu aqidar mu ta Ahlus sunna, ya saba wa tafarkin mu na Ahlus sunna. Ahlus sunna ya gaurayu da dan bid'a ya ce zai wa musulunci aiki. Wannan mu aqidar mu ta Ahlus sunna, ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah da fahimtar magabata bata yadda da wannan ba, ba su yadda da wannan ba. Amma wannan muka ce ba mu yadda da maja ba, ba yana nufin wai muna ganin wai an zalunci Abdul Jabbar ba kenan. A'a, Abdul Jabbar zindiki ne, Abdul Jabbar zindiki ne, Abdul Jabbar zindiki ne. Kaji sau uku kenan? Ya tsokano Allah, Allah ya wulaƙanta shi. Wannan shine Abdul Jabbar. Waccan magana game da muke game da maja waccan daban. Nan kuma magana game da Abdul Jabbar daban. Dan Tijjaniya, ka dinga ware abubuwa, ka dinga ganewa.
Shi. Sannan yanzu gashi a hankali a hankali a hankali a hankali wahabiya suna ta fitowa suna ta faɗan haka. To saboda muna kira ga gwamnan jihar Kano A Malam Jabbar a mai adalci, a sake shi domin bai yi abin da ake danganta masa ba. Waɗannan hadisai suna nan a cikin littattafai wanda an danganta su ga manzo Allah a cikin Ibn Majah. Akwai Sunan Ibn Majah kamar gashi a kusa da ni gashi. Wannan Sunan Ibn Majah daga cikin hadisan da Malam Abdul Jabbar yake yaƙi da su, yake faɗa da su, shine akwai a danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu kalamai wanda kai daga gaji ka san wa'innan hadisai ba su dace da mutuncin manzon Allah ba.
To shi wannan shehi na ɗariƙar Tijjaniya yanzu zai ba da misali, zai ba mu misali na wasu hadisai wanda yake ganin Abdul Jabbar yana da gaskiya da ya ƙaryata hadisan. Shi ma wannan ɗan Tijjaniya zai ƙaryata su. Ina ba da muna fahimta. Zai ba da misalin hadisan da Abdul Jabbar ya ƙaryata, kuma shi malamin shehun ɗariƙar Tijjaniyan nan, wannan ɓarawon littafi, yana ganin Abdul Jabbar yana da gaskiya akan ƙaryata waɗannan hadisai. Zai ba da misalin hadisan, za ku ji daga bakinsa. Za ku ji da bakinsa, zai ba da misali ya goyi bayan Abdul Jabbar wajen ƙaryata wasu hadisai. To a nan ne karatun namu yake, a nan ne karatun da muke so za mu yanzu.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zaka ji hadisan ga sunan dai ga sunan. An fahimta ko? Zaka ji hadisan da aka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba sa dacewa ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina so al'umma ku duba wannan littafin Sunan Ibn Majah. Wannan littafin Sunan Ibn Majah yana ɗaya daga cikin littafai sittu siha, littafai guda shida, wai duk abin da ke cikin su ingantacce ne. To bari in sanya muku ku ji irin abin da Abdul Jabbar ke faɗa da su. Mu ma muna yaƙi da irin
Kaji jahili ko? Tun daga nan wai sitta sihah. Wane ne yake cewa sitta sihah? A ina ka samo wannan ɗan Tijjaniya ɓarawon littafi? A ina ka samo wannan magana? Wa ya gaya maka cewa duk abin da yake cikin alkutubu sitta malamai sun ce sahihun?
wannan abubuwan. Domin wannan hadisin ni mai ɓaro ta ban yarda da shi ba. Ka duba wannan ainihin.
Kuna ji ya ce shi wannan hadisi shi mai ɓarota, shehin ɗariƙar Tijjaniya ɓarawon littafi, bai yadda da wannan hadisin da zai karanto ba yanzu daga Sunan Ibn Majah, saboda gagarumin jahili ne, cikakken baƙidahumi. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, amma ya tafi yana ɗauko Ibn Majah. Yanzu hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, idan za ga yawa mutane cewa ga hadisin, za ka ɗauki Ibn Majah ka ce rawahu Ibn Majah. Hadisi yana cikin Bukhari da Muslim, ka tsallake Bukhari da Muslim ka tafi kana zancen Ibn Majah. Bari dai ku ji, bari ku ji.
A Sunan Ibn Majah hadisi na 1943 daidai, ka duba babi na 100, babi na 36 daidai, zaka ji inda malam ya kawo babu rida'il kabiri, babu shayar da babban nono. Babban mutum ya sha nonon mace, ya sha nonon ta mai ruwa, babin shayar da babban nono. Haddasana Hisham ibn Ammar qala haddasana Sufyan ibn Uyayna.
Wannan jahilin shehin ɗariƙar Tijjaniya, bari ya gama karanta hadisin, za mu shiga cikin littattafan Inyas mu nuna masa inda Inyas ya yi imani da wannan hadisi ya tabbatar da shi. Kana cewa Abdul Jabbar shine da gaskiya, kana kafurta wanda ya yi imani da wannan hadisi, kana cewa ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bari mu nuna maka inda Inyas ya tabbatar da wannan hadisin. Irda'ul Kabir ba? Irda'ul Kabir, shayar da mutumin da ya riga ya balaga. Idan ya mace ta tatsi nonanta aka bashi ya sha, to zai zama kama, za ta zama kama mahaifiyarsa. Idan ya mace ta tatsi nonanta ta bawa mutumin da ya riga ya balaga ya sha nonon nan nata, to za ta zama kama mahaifiyarsa, za ta zama ummuhu min ar-rada'a.
Za ta zama kama mahaifiyarsa wacce ta shayar da shi, sai ya zamana babu aure tsakaninta da shi, kuma babu aure tsakaninsa da ‘'ya'yanta da ‘'yan uwanta mata? Allah sa kuna fahimta jama'a, wannan magana ce ta fikihu, mas'ala ce fiqihiyya wacce za mu karanta maganar Imamun Nawawi. Zaka ji abin da Imamun Nawawi ya faɗa cikin Sharhu Muslim. Zaka ji abin da Ibn Hajar ya faɗa nan cikin Fathul Bari. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Kai, zan karanta maka me Inyas ya faɗa cikin Nafahatul Malikil Ghani Al-Ma'ruf bil Kunakiriya. Zan karanta maka shafi na 8 a cikin Kunakiriya. Zaka ji inda Inyas ya tabbatar da Irda'ul Kabir. Inyas yayi imani cewa in dai mace ta tatsi nonanta ta bawa mutumin da koda baligi ne, in dai mace ta tatsi nonanta a kwano aka kai wa mutum komai gemunsa, aka kai masa ya sha wannan nono nata, to za ta zama kama mahaifiyarsa, babu aure tsakaninsu. Sannan ba aure tsakaninsa da ‘'ya'yanta tunda dai ya sha wannan nono nata. In mace ta tatsi nonanta ta bawa mutum ko da baligi ne, to ya zama ɗanta. Wannan shine ra'ayin Inyas. Amma wannan jahilin ɗan Tijjaniya, shehin ɗariƙar Tijjaniya, kai dama a satan littafi ka fi ƙwarewa ko? Ba a karantawa ba ko? Ba a karantawa ka fi ƙwarewa ba, a satan littafi ka fi ƙwarewa. Ai na ɗauka da kake satan littafin karantawa kake yi. Ashe a satar kawai ka dakata, iya satar ka iya. Iya satar littafin ka iya, baka iya karantawa ba. To baka karanta ma na Inyas, baka ma san me Inyas ya faɗa ba. Bari ku ji. Bari ku ji ƙarashin zancensa yadda za ku gane wato baki dahumi ne. Shi iya satan littafi ya iya, bai iya karanta littafin ba.
An Abdurrahman bin al-Qasim an abihi an Aisha, hadisin na Aisha ne, qalat tace ja'at Sahalatu, Sahalatu ta zo bintu Suhailin yas Suhailu ila Nabi, zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qalat ya Rasulullah, ya annabin Allah, inni ara fi waji Abi Huzaifa, ni ina gani a fuskan mijina Abu Huzaifa alkarahiyata, ina ganin baya so, ina ganin yana kin min dukuli Salim alayya, shigo wanda wannan saurayin balagaggen saurayin Salim yake shigowa gidana, ina ganin mijina abin baya mai daɗi, domin ba kanin shi ba ne, ba muharrami na ba ne.
A shi Salim Maula Abi Huzaifa, Abu Huzaifa ibn Utbah ibn Rabi'a. To abunan ‘yantaccen bawansa sunansa Salim. Kaga tunda Maula Abi Huzaifa ne, to yakan shigo gidan Abi Huzaifa ɗin. To sai matar Abi Huzaifa ana kiranta Sahla bintu Suhail. Sai ta je ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce bawan Allah nan yana shigo min har cikin gida. Yakan dawo shi da mijina su shigo har cikin gida, su same ni kuma ina sanye da kayana na gida ba na sa hijabi ba. To wannan gaskiya yana ɗan damuna, ina jin damuwa, ya za a yi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta tatsi nonanta a bawa shi wannan Salim ɗin ya kurɓa ko ya sha. Idan ya sha sai ta zama ummuhu minar rada'a, sai ta zama kama uwar da ta haife shi. Sai ya zama ba aure tsakaninta da shi, ta zama muharramarsa. Ta zama muharramarsa tunda ya sha nonanta. ‘Ya'yanta mata sun zama muharramansa, ‘yan uwanta mata sun zama muharramansa. Yahrumu minar rada'a ma yahrumu minan nasab, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zamana kama ita ce uwar da ta haife shi, tunda dai ya sha nonanta. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya sha nonanta. To a nan sai malamai suka yi saɓani tun daga kan sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, kama yadda za mu karanta daga maganar Imamun Nawawi, mu karanta daga maganar Ibn Hajar, Allah ya yi musu rahama. Suka yi bayani cewa malaman musulunci sun yi saɓani tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Idan mutum ya riga ya balaga, idan aka bashi nonon mace bayan ya balaga, wannan shan nononta da yayi bayan ya balaga zai sa ya zama kama ɗanta na cikinta, ita kuma ta zama kama mahaifiyarsa, ya zamana ta zama muharramarsa, babu aure a tsakaninsu. In ya sha nononta bayan ya balaga, wannan zai sa matar ta zama muharramarsa saboda ya sha nononta? Ina ba ta muna fahimta. Malaman musulunci baki ɗaya, baki ɗaya malaman musulunci, ko kuma in ce aljumhur, illa qaulan li Aisha wa Dawud az-Zahiri, da Aisha radiyallahu anha da Dawud az-Zahiri, sai Inyas shine na uku, su ne suke da ra'ayin cewa in dai mace ta tatsi nonanta ta bawa mutumin da ya riga ya balaga ya sha, to wannan zai sa shi wannan baligi ya zama muharraminta, ita ma ta zama muharramarsa, kama mahaifiyarsa wacce ta haife shi. Amma banda Aisha da Abu Huraira, banda Aisha da Dawud az-Zahiri da Inyas, idan ka cire waɗannan guda uku, Inyas shi ba malami ne na musulunci ba, shi ba malami ne na musulunci ba, amma dai yanzu muna maganar meye ra'ayinsa akan wannan maganar ne. Muna maganar meye ra'ayinsa akan irda'ul kabir, mace ta tatsi nonanta ta bawa mutumin da ya balaga, wannan zai sa ko ba haka abin yake ba? Wannan ra'ayin Inyas kawai muke so mu faɗa akan wannan gaba ɗin. Inyas yana ganin idan aka tatso nonon mace bayan yawa, Inyas yana ganin idan aka tatso nonon ƴa mace mai shayarwa aka bawa mutumin da yake baligi ne bayan ya balaga ya sha, to wannan zai mai da shi muharrami ga ita matar da ya sha nonon nata, zai zama muharraminta, ita ma ta zama muharramarsa. Wannan shine ra'ayin Inyas. Wannan shine ra'ayin Inyas. Shine kuma abin da shi wannan shehin ɗariƙar Tijaniya ɓarawon littafi yace bai yadda da wannan ra'ayin ba, kuma yace duk wanda ya yadda da wannan ra'ayin ma yace ya zagi manzon Allah. Kaga Inyas nan a wajen shehin ɗariƙar Tijaniya jahili ɓarawon littafi wanda baya karanta abin da aka rubuta a cikin littattafan, kaga a wajensa Inyas ya zagi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Tunda Inyas ya ce shi ya yadda in dai mace ta tatsi nonanta ta bawa baligi ya sha, to shikenan ta zama muharramarsa. Amma sauran malaman musulunci suka ce a'a, in dai kaga mutum ya zama muharramin mace saboda ta shayar da shi, to ta shayar da shi ne yana ɗan shekara 2. In dai ya tsallake shekara 2, to ko ya sha diram ɗaya na nonanta, to ba zai zama muharraminta ba. In dai ya tsallake shekara 2, in dai yaro ya tsallake shekara 2, to komai yawan nonon da za ta bashi ya sha ba zai zama muharraminta ba. Sai aka ce musu, to wannan hadisin kuma fa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ita Sahla binti Suhail ta bawa ta tatsi nonanta ta bawa Salim Maula Abi Huzaifa dan ya samu damar shiga gidan ya zama muharraminta. Wannan hadisin kuma ya za ku yi da shi? Sai suka ce wannan hadisin qadiyatul aini la umuma laha. Sai suka ce a'a, wannan hadisin ya keɓanci Salim ne Maula Abi Huzaifa, ya keɓanci matarsa Sahla binta Suhail. Wannan hukunci ne wanda ya keɓance su, wanda ba za a yi ƙiyasi a kai ba. Qadiyatul aini ce la umuma laha. Kaji amsar da malamai suka bayar. Ina ba da muna fahimta. Amma jama'a da Allah bari ku ji jahilcin wannan shehin ɗariƙar Tijaniya, ku ji yanda yake zagin Inyas saboda bai sani ba, jahili ne shi, a satan littafi kawai ya ƙware.
A satan littafi ya ƙware, amma bai iya karanta abin da littafin ya ƙunsa ba.
Qala annabi, wai sai annabi ya ce mata ardi'ihi, ki shayar da shi nonanki. Inna lillahi wa in matar wani ƙato, annabi ce kuma ta fito da nono ta bashi ya sha. Kaga wannan hadisin ka san ya taɓa mutuncin manzon Allah. Wallahi tallahi ni dai ban yarda da wannan hadisin ba.
Yawwa, to bari karanta maka inda Inyas ya yadda da shi. Kaga Inyas ya taɓa mutuncin manzon Allah kenan. Kana da wannan Nafahatul Malikil Ghani al-ma'ruf bil Kunakiriya, buɗe mana shafi na 8, bari karanta ma inda Inyas ya tabbatar da cewa wato mace za ta iya tatsan nonanta ta bawa mutumin da ya riga ya balaga, kuma idan ya karɓi nonon nata ya sha, shi kenan ta zama muharramarsa, ya zama muharraminta, ta zama kamar uwar da ta haife shi. To amma za ku ji ɗan Tijaniyar yana cewa wai mutum wai gardi baligi ya kama nonon mace matar aure. To waɗannan lafuzan duka daga bakin Abdul Jabbar ya samo su. Daga bakin wancan zindiki ne da ake kira da suna Abdul Jabbar. Abdul Jabbar Nasiru Kabara shine wanda yayi wa wannan hadisi wannan fahimta. Wai gardin da za a samo shi baligin, wai za a kawo shi ne, wai zai kafa baki ne akan nonon ita matar. Zai kafa baki ne akan nononta ya tsotsa yanda ake shayar da jariri. Wanda kuma ko kaɗan ba haka hadisin yake nufi ba. Ga maganganun malamai nan, mace ce za ta tatsi nononta, ita wannan zaujatu Abi Huzaifa ɗin, ita Sahla bintu Suhail, ta tatsi nononta ne a abin nan a ɗan kasko, ta tatsi nononta ne a kwano, sai aka kai wa shi wancan mutum ya sha. To daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi damar shiga gidan. Ba wai an kawo shi an ce wai ya kama nonanta ya tsotsa. Wannan iskanci ne da batsa da Abdul Jabbar ya dinga yi. Wannan batsa ce da iskanci da Abdul Jabbar ya dinga yi da wasa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba ta muna fahimta. Da haka Inyas ya yadda da wannan, zan karanta cikin Kunakiriya. Bari mu karasa jin wannan tataccen jahili.
Qalat, sai ta ce kaifa urdi'uhu wa huwa rajulun kabirun, ya rasulullah, ce ya zan shayar da shi nono na bayan wa huwa rajulun kabirun, mutum ne babba, yaya zan shayar da shi nono na bayan wannan mutumin mutum ne babba? Fatabassama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi. Wa qala, sai ya ce kada alimtu bi annahu rajulun kabirun, lalle ni na san cewa mutum ne babba, na san da haka. Fa fa'alat, sai ta aikata, ta ɗauko nonon shi, sai ta ɗauko nonon ta ta bashi da izinin manzon Allah. Shin wannan ba ƙarya ake wa annabi ba?
Yawwa, ya ce ƙarya ake wa annabi ko? To zan karanta maka yanzu littafin Inyas, ka ji inda Inyas ya yadda da wannan magana har ya tabbatar da ita. Kai Inyas ya ce shi yana kan ba mun yi bayanin cewa malamai sun rabu kaso biyu ba. Akwai ra'ayin Aisha da Dawud Zahiri na cewa za a iya bawa kowane babban mutum, kowane baligi za a iya bashi nonon ƴa mace in ya sha kuma ya zama muharraminta. Wannan ra'ayin Aisha ne radiyallahu anha da kuma Dawud Zahiri. Amma sauran malamai suka ce a'a, idan kaga an bawa mutum nonon ƴa mace kuma ya zama muharraminta, to bai cika shekara 2 ba a duniya. Bai cika shekara 2 ba a duniya. Yana jariri bai cika shekara 2 ba. To shine in aka ɗauki nonon ƴa mace aka bashi ya sha, to ta zama kama mahaifiyarsa. Sai aka ce musu, to me za ku ce kuma akan hadisin Abi Huzaifa, Salim Maula Abi Huzaifa da matarsa Sahla binta Suhail? Me za ku ce akan wannan hadisin? Sai suka ce wannan hadisin kuma ya keɓanci shi Salim da ita wannan matar Abi Huzaifa. Wannan abu ne da ya keɓance su, ba a ƙiyasi a kai. Don haka yau ba za a kawo wani gardi a tatso ko wata mace ta tatso nonanta ta ba wani gardi sai a ce ya zama kama ɗanta ba, kama ita ce uwar da ta haife shi, ya zama muharraminta, ta zama muharramarsa. A'a, ba za a yi haka ba.
Ba za a yi haka ba, domin wancan abu da ya faru na Salim Maula Abi Huzaifa abu ne wanda yake ɓance shi shi da wannan mata, ba a ƙiyasi a kai. A ra'ayin jumhur kenan, wannan shine ra'ayin da dukkanin malamai suka tafi a kansa. To Inyas da ya zo sai ya tafi can wancan ra'ayi na Aisha da Dawud Zahiri, cewa za a yi ƙiyasi akan wannan ƙadiyya ta Salim Maula Abi Huzaifa. Wato ko a yau aka samu gardi, inji Inyas, ko a yau aka samu gardi mace ta tatso nonanta aka bashi ya sha, to shikenan ya zama muharraminta, ta zama muharramarsa. Zan karanta maka shafi na 8 a cikin Nafahatul Malikil Ghani, wanda aka fi sani da Alkunakiriya. Zaka ji inda Inyas ya tabbatar da wannan ra'ayi nasa, wanda ra'ayi ne wanda malamai duka ba su karɓa ba. Kai har sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun saba wa Aisha radiyallahu anha akan wannan ra'ayin. Suka ce mata a'a, wannan abu da ya shafi Salim Maula Abi Huzaifa da shi da matar Abi Huzaifa Sahla bint Suhail, wannan abu ne da yake ɓance su su kaɗai, ba a yin ƙiyasi. Har su Ummu Salama sun yi wa Aisha radiyallahu anha raddi, amma duk da haka Inyas ya zo ya ce shi yana kan ra'ayin Aisha. Ko yau aka samu gardi za a iya tatso nonon mace a bashi ya sha ya zama muharraminta, inji Inyas. Sai ga ɗan Tijjaniya wanda ya ƙware, shehin ɗariƙar Tijjaniya wanda ya ƙware a satan littafi, ashe bai ƙware a karanta abin da littafin ya ƙunsa ba, ashe baya karantawa, satar littafin kawai ya iya, satar littafin kawai ya iya, ba karantawa yake yi ba, ba sa karanta littattafan shehunansu. Bai san cewa Inyas ya yadda da irda'ul kabir ba, kuma Inyas ya ce shi yana kan ra'ayin Aisha. Ko yau aka samu gardi mace za ta iya tatso nonanta a kwano a bashi ya sha, shi kenan ya zama muharraminta, ta zama muharramarsa, inji Inyas a shafi na 8. Kai bari dai in karanta, bari in karanta tunda ina ta maimaitawa. A shafi na 8 Inyas ya ce, wa ma azintu lin-nisa fil khalwa sa'ata zawrihinna waqtal jalwa, ya ce siwal halaili aw al maharimi aw ma malaktu ba'da dhi aw ma malaktu ba'da dhi min khadimi. Sai ya ce wa ba'du man rada fi waqtil kibar indi kamar rada fi waqti sighar, madhhabu Aisha ummul mu'minina wa madhhabi bil idhni khassan bil amini. Yace madhhabu Aisha ummul mu'minina. Inyas ya ce wa ba'du man rada fi waqtil kibari indi kamar rada fi waqti sighari. Inyas ya ce ni mazhabi na 8, ka karanta inda Inyas ya ce wa ba'du man rada fil kibari indi kamar rada fi sighari. In ce maka ka zo ka karanta wa ba'du man rada fi waqtil kibar indi kamar rada fi waqti sighar, kaji abin da Inyas ya faɗa. To jama'a, ga maganar Imamun Nawawi, ga maganar Imamun Nawawi akan wannan hadisi wanda Imamu Muslim ya fitar da shi cikin Sahihu Muslim. Bari mu karanta maganar Imamun Nawawi sai mu sake dawowa wajen Inyas. Mu karanta maganar Imamun Nawawi, mu karanta Fathul Bari, sai mu sake dawowa wajen Inyas. Imamun Nawawi bayan ya kawo wannan hadisi da Imamu Muslim ya kawo, an Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha tace ja'at Sahla bintu Suhail ila Nabi sallallahu alaihi wasallama. Matar Abu Hudhaifa Sahla bintu Suhail ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama faqalat, hadisi mai lamba ta 1453 kenan cikin Sahihu Muslim, Kitabu Ar-Rada. Qalat, tace ya Rasulullahi, tace ya ma'aikin Allah, inni ara fi wajhi Abi Hudhaifa min dukhuli Salim wa huwa halifu.
Tace ina ganin kama Abu Huzaifa baya jin daɗi idan ya ga Salim yana shigo masa gida, kama Abu Huzaifa baya jin daɗin haka. Kuma gashi Salim ɗin nan halifuhu ay maulahu. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama ardi'ihi, sai manzo Allah ya ce to ki tatsi nonanki ki bashi ya sha, sai ya zama muharraminki, ke ma sai ki zama muharramarsa. Qalat, sai ta ce wa kaifa ardi'uhu wa kaifa urdi'uhu wa huwa rajulun kabir. Sai ta ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaifa urdi'uhu, ta ya zan shayar da shi wa huwa rajulun kabirin, bayan ya riga ya balaga. Fatabassama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya murmushi wa qala, ya ce qad alimtu annahu rajulun kabir. Manzo Allah ya ce na san ya balaga, baligi ne. Zada Amr fi hadisihi wa kana qad shahida Badran. Kai shi wannan Salim din Maula Abi Hudhaifa yana cikin sahabban da suka je yaƙin Badar. Wa fi riwayatin libni Abi Umar fa dhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi dariya, ya ba ta damar cewa ta tatsi nonanta ta aika masa ya sha, ta zama muharramarsa, ya zama muharraminta. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce wa zakara Muslim Sahlata binta Suhail imra'ata Abi Hudhaifa wa irda'aha Saliman. Yace Imam Muslim ya kawo hadisin wannan mata da ake kira da suna Sahla binta Suhail, matar Abi Hudhaifa, da kuma cewa ta tatsi nonanta ta aika wa Salim, wato ‘yantaccen bawa na mijinta, ta tatsi nonanta ta aika masa ya sha dan ya zama muharraminta, ita ma ta zama muharramarsa. Wa huwa rajulun, bayan kuma ya riga ya balaga. Sai Imam Nawawi ya ce wa ikhtalafa al-ulama'u fi hadhihi al-mas'ala, ya ce malamai sun yi saɓani a cikin ita wannan mas'ala. Faqalat Aisha wa Dawud, sai Aisha radiyallahu anha da kuma Dawud az-Zahiri sai suka ce tasbutu hurmatu rida bi rida'il baligh bi rida'i at-tifl li hadha al-hadith. Aisha radiyallahu anha da Dawud az-Zahiri ra'ayinsu shine yanda idan jariri ya sha nonon mace to ta zama tamkar mahaifiyarsa, shi kuma ya zama tamkar ɗanta, ta zama muharramarsa. Sai suka ce to haka nan ma, sai suka ce haka nan ma idan mace ta shayar da babban mutum, haka nan idan babban mutum ya sha nonon ƴa mace, idan mace ta tatsi nononta ta aika wa mutumin da ya riga ya balaga, to daidai yake da kamata shayar da shi ne yana jariri. Wannan ra'ayin wane ne? Ra'ayin Aisha radiyallahu anha da ra'ayin Dawud az-Zahiri, sai Inyas. Sai Inyas cikin Al-Kunakiriya shafi na 8. Wannan shine ra'ayin Inyas, cewa ba bambanci tsakanin jariri da baligi. Ba bambanci tsakanin jariri da baligi. In dai namiji ya sha nonon ƴa mace, to shikenan ta zama tamkar mahaifiyar da ta haife shi, ta zama muharramarsa, ya zama muharraminta. Jariri ne ko babba, babu bambanci. Ra'ayin waye? Ra'ayin Aisha da Dawud Zahiri da Inyas. Ina ba da muna fahimta. Sai ya ce me? Sai ya ce wa qala sa'irul ulama min as-sahabati wat tabi'ina wa ulama'il amsari ila al'an. Imam an-Nawawi ya ce amma dukkanin malaman musulunci ra'ayinsu shine la yasbutu illa bi irda'i man lahu duna sanatayn. Yace dukkanin malaman musulunci ra'ayinsu shine ba yanda za a yi namiji ya zama muharrami ga ƴa mace sai idan ta shayar da shi kafin ya rufe shekara 2. Sai idan ya sha nonanta kafin ya rufe shekara 2. Amma idan ta shayar da shi bayan ya rufe shekara 2, to wannan shayarwar ba ta mai da shi muharrami gare ta, kuma ba ta mai da ita muharrama gare shi.
In dai ya rufe shekara 2, to wannan shayarwa ba ta mai da shi muharraminta, ba ta mai da ita muharraminsa. Allah ya sa muna fahimta, inji Imam Nawawi ya ce wannan shine ra'ayin sahabbai baki ɗaya da tabi'ai wa ulama'il amsar ila al'an. Yace da malaman duniya duka ra'ayinsu shine wato babu yanda za a yi shayar da ya mace, shayarwar da ya mace za ta yi wa jariri, wannan jariri ya zama muharraminta sai idan bai rufe shekara 2 ba. Amma cewa wai ko ya balaga in ya sha nonanta wai ya zama muharraminta, wannan ra'ayi ne mai raunin gaske. Ra'ayi ne mai raunin gaske. Ra'ayi ne na Aisha radiyallahu anha da Dawud Zahiri. Inyas ya zo ya karfafi wannan ra'ayi. Inyas ya ce yana kan wannan ra'ayi. Inyas ya ce yana kan ra'ayin cewa ko mutum ya balaga mace za ta iya tatso nonanta ta aika masa, shikenan ya zama muharraminta, inji Inyas. Imam Nawawi ya ce wa hamalu haditha Sahla ala annahu mukhtassun biha wa bisalim. Imam Nawawi ya ce sai malaman da suka ce in dai jariri ya rufe shekara 2, to shayarwar da mace za ta yi masa wannan baya mai da shi muharraminta, baya mai da ita muharramarsa inda ya rufe shekara 2. To waɗannan malamai sai aka tambaye su aka ce to me za ku ce gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Sahla binta Suhail ta tatsi nonanta ta aika wa da Salim maula Abi Huzaifa, ‘yancaccen bawa na mijinta shine Salim, ta aika masa da nonanta ya sha don ya zama muharraminta. Tare da cewa Salim ɗin nan shahida Badran, yana cikin sahabban da suka yi yaƙin Badar, kaga baligi ne kenan. Aka ce me za ku ce akan wannan? Sai suka ce mukhtassun biha wa bisalim. Sai suka ce wannan ya keɓanci ita wannan mata, ya keɓanci ita wannan mata wato Sahla bint Suhail da kuma shi wannan ‘yantaccen bawa na mijinta Salim. Ina fata muna fahimta yawan musulmi. To Inyas da ya zo, barin karanta maganar Ibn Hajar sai in koma wajen Inyas. Sai in koma wajen Inyas. Sannan sai mu ƙarasa jin wannan shehin ɗariƙar Tijaniya ɓarawon littafi wanda baya karatu. Ashe shi a satan littafi kawai ya ƙware. Bari mu gama da maganar Ibn Hajar mu koma wajen shi wannan ɓarawon littafi, shehin ɗariƙar Tijaniya, ku ji ƙarashen jawaban da yake yi. Gashi Ibn Hajar a juz'i na 11 Fathul Bari a shafi na 307, a shafi na 307 daidai. Ga abin da Ibn Hajar yake faɗa. Yace qauluhu fa zakara al-hadith saqa baqiyatahu al-Barqani wa Abu Dawud fa kaifa tara fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ardihi. Manzon Allah ya ce mata ki je ki tatsi nonon ki ki aika masa ya sha. Fa arda'athu khamsa rada'at, sai ta tatsi nonansa ta aika ta tatsi nonanta ta aika masa sau 5. Fakana bimanzilati waladiha min ar-rada'a, sai ya zama kama ɗanta ne wanda ta shayar yana jariri, sai ya zama kama ɗan da ta haifa ne, ta zama muharramarsa ya zama muharraminta. Ibn Hajar ya ce wa bidhalika kanat Aisha ta'muru banati akhawatiha wa banati ta'muru banati ikhwatiha wa banati akhawatiha an yurdi'na man ahabbat Aishatu an yaraha wa yadkhula 'alayha wa in kana kabiran khamsa rada'atin thumma yadkhulu 'alayha. Wannan shine ra'ayin Aisha radiyallahu anha. Shi yasa Aisha radiyallahu anha idan tana so wani mutum ya shigo ɗakinta, idan tana so ta gana da wani mutum, ta ba shi dama ya ganta su yi magana, to sai ta umarci ‘ya'ya mata na ‘yan uwanta maza ko ‘ya'ya mata na ‘yan uwanta mata, sai ta umarce su cewa su shayar da wannan mutum sau 5, su tatsi nonansu su aika masa ya sha sau 5.
In ya sha sau 5 to ya zama muharraminsu. Shikenan kaga ya zama muharrami ga Aisha radiyallahu anha, domin ya zama ibna ukhtiha, ya zama ibna ukhtiha, ya zama ibna ukhtiha, ko kuma ya zama ibna banati ikhwatiha, ya zama ɗa ne ga ‘'ya'ya mata na ‘'yan uwanta maza. Allah ya sa ana fahimtar wannan karatun. Allah ya sa ana fahimta. To daga nan sai Aisha radiyallahu anha take sai ta bashi dama ya zo ya samu damar ganinta. Ibn Hajar ya ce wa abat Ummu Salama wa sa'iru azwajin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama an yudkhilna alaihinna bitilka ar-rada'ati ahadan minan nasi hatta yarda'a fil mahdi. Amma sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su Ummu Salama da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ra'ayinsu shine mutumin da ya riga ya balaga, to ba za a ce wa za a aika masa da nonon mace wanda in ya sha wai za ta zama tamkar mahaifiyarsa ba. A'a, su ra'ayinsu shine shayarwar da take mai da ɗa ya zama tamkar wato wacce ta shayar da shi ita ce mahaifiyarsa, ita ce shayarwar da aka yi masa kafin ya rufe shekara 2 fil mahdi. Wannan shine ra'ayinsu. Ibn Hajar ya ce kuma wa qulna li Aisha, kuma sauran matan manzo Allah suna cewa Aisha, wallahi ma nadiri la Allaha rukhsatun min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama li salimin dunan nasi. Su Ummi Salama suna cewa Aisha radiyallahu anha, wancan hadisin da kike kafa hujja da shi muna ganin ya keɓanci Salim ne, ba a ƙiyasi a ɗauko wani gardi a ce shi ma bari a kai masa nonon ya mace in ya sha to shikenan ta zama tamkar mahaifiyarsa wacce ta haife shi, ya zama muharraminta, ta zama muharramarsa. A'a, babu wannan, babu wannan. Suna ganin wannan hukunci ya keɓanci Salim ne maula Abi Huzaifa. Jama'a, Allah ya sa ana fahimtar wannan karatu. To abun mamaki shine mu koma wajen Inyas. Abun mamaki, ra'ayin Inyas shine ko yau ɗin nan da nake magana, ba yau Juma'a ba, ko a yau Juma'a ɗin nan za a iya umartar macen da take shayarwa ta tatsi nonanta a kwano a kai wa mutumin da ya riga ya balaga, baligi ne, idan ya sha aka sake aika masa in an jima ya sha, har aka aika masa nonon nata sau 5, to ta zama tamkar mahaifiyarsa wacce ta haife shi, ya zama muharraminta, ta zama muharramarsa. Ina ba ta muna fahimta yan uwa musulmi. Wannan shine ra'ayin Inyas a cikin wannan littafi na Fahatul Malikil Ghani, wanda aka fi sani da Kunakiriya. Ga abin da Inyas ya faɗa. Ga abin da Inyas yake faɗa a shafi na 8. Inyas ya ce, wa ma azintu lin-nisa fil khalwa sa'ata zawrihinna waqtal jalwa siwa al-halaili aw al-maharimi aw ma malaktu ba'da dhi min khadimi. Sai ya ce wa ba'du man rada fi waqtil kibar indi kamar rada fi waqtis sigar. Inyas ya ce shi ra'ayinsa shine da jariri da baligi duk ɗaya ne. Da jariri da baligi duk ɗaya ne, inji Inyas. In dai an ɗau nono an basu, in dai mace ta tatsi nononta ta bawa baligi ya sha sau 5, to ya zama muharraminta kama ɗan da ta haifa, kuma ita ma ta zama mahaifiyarsa kama ita ce ta haife shi. Kama yanda lamarin yake a ƙaramin yaro wanda bai rufe shekara 2 ba, to ko wanda ya balaga ma za a iya yi masa haka, in ji Inyas. To bari ku ji yanda wannan jahilin ɗan Tijjaniya yake ta surfa ashar akan wannan hadisi, bai san cewa Inyas ya yadda da hadisin har ma ya bayyana aƙidarsa ba. Bari ku ji.
Sai ta ce Kaifa urdi'uhu wa huwa rajulun kabirun? Ya Rasulullah, ce ya zan shayar da shi nono na bayan wa huwa rajulun kabirun, mutum ne babba? Yaya zan shayar da shi nono na bayan wannan mutumin mutum ne babba? Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi. Wa qala, sai ya ce, kada alimtu bi annahu rajulun kabirun, lalle ni na san cewa mutum ne babba, na san da haka. Fa fa'alat, sai ta aikata, ta ɗauko nonon shi, sai ta ɗauko nononta ta bashi da izinin manzon Allah. Shin wannan ba ƙarya ake wa annabi ba? Annabi zai sa matar aure ta ɗauko nonon da ta ba katon namiji garin zandame man kato ya sha? Wayannan ba
A'a, ai Inyas zaka gayawa. Ai Inyas zaka gayawa. Baka karanta Kunakiriya ba? Ai Inyas zaka gayawa. Ai Inyas zaka gayawa. Inyas ya ce shi ya yadda. Kuma shi Inyas ma baya ganin khususiyya ce ta Salim Maula Abi Huzaifa. Baya ganin khususiyya ce. Shi Inyas yana ganin ma ko a yau ɗin nan za a iya umartar mace ta tatsi nononta ta aika maka kai mai ɓarota. Za a iya samun mace, inji Inyas, tunda kai ɗan Tijjaniya ne, ko ba haka ba? Za a iya samun mace ta tatsi nononta ta aiko maka mai ɓarota. Idan ta aiko maka sau 5 ka sha, Inyas ya ce ka zama muharraminta. Saboda shi Inyas yana ganin hadisin ba ya keɓance abin nan Salim Maula Abi Huzaifa ba ne. Shi Inyas yana ganin hadisin bai keɓanci Salim Maula Abi Huzaifa ba. Shi Inyas yana ganin hadisin ko a yau ɗin nan za a iya yin ƙiyasi a aiki da shi a wajen 'yan Tijjaniya kenan, tunda kaga Inyas aiku yake bawa fatawa. Bai san ku satan littafi kuka iya ba ku iya karantawa ba. Shi yasa kake wannan ashariyar, baka san irin wannan shine ra'ayin Inyas ba.
Ne irin hadisan da Malam Abdul Jabbar yake faɗa da su. Wanda duk musulmi in an dangana wannan hadisin da manzo Allah kaji ya ji daɗi, munafiki ne, ba musulmi ba ne.
Duk musulmin da aka danganta wannan hadisi ga manzon Allah ya ji daɗi, to munafiki ne, ba musulmi ba ne. Shi yasa na ce muku wani ɗan Tijjaniya ya kafurta Inyas saboda rashin karatu. Satan littafi ka iya baka iya karantawa ba. To Inyas ya yadda da wannan hadisi, ya ji daɗi da aka dangana shi ga manzon Allah, har ma Inyas ya ce hadisin ma bai keɓanci Salim ba. Ya ba ku fatawa ku 'yan Tijjaniya, za a iya tatso maka mace, abin nan mai ɓarota, mace za ta iya tatso maka nonanta, ta aiko maka sau 5, idan ka sha ta zama muharramarka, ka ba uwar da ta haife ka, kai ma ka zama kama ɗanta. A fatawar Inyas, a fatawar Inyas, a fatawar Inyas. Amma kun san mu ahlus sunna muna tare da ra'ayin malamai na musulunci baki ɗaya, muna tare da jumhur, cewa idan ka ga mutum ya zama muharrami ga ya mace saboda shayarwa, to ta shayar da shi ne bai rufe shekara 2 ba. Mu muna kan wannan ra'ayi na malamai, kuma muna kan ra'ayin cewa shayarwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni cewa Sahla bint Suhail ta yi wa Salim Maula Abi Huzaifa, wannan qadiyatul aini ce la umuma laha. Wannan ya shafi shi Salim ne shi kadai da wannan mata, ba a yin kiyasi. Amma a wajen ɗariƙar Tijaniya, a wajen ɗariƙar Tijaniya, wannan mai ɓarotan zai iya sa kowace mace a unguwarsu in dai tana shayarwa, zai iya aikawa ya ce ta aiko masa, ta tatso masa nonanta. In dai ta tatso masa ya sha sau 5, to ya zama muharraminta, ta zama muharramarsa. A fatawar Inyas a cikin Kunakiriya. A fatawar Inyas a cikin Kunakiriya. Jama'a Allah ya sa ana fahimta ta. A fatawar Inyas a cikin Kunakiriya. To amma shi wannan jahilin abin nan malamin Tijjaniya bai ma san abin da Inyas ɗin ya rubuta ba, ya zo yana goyon bayan Abdul Jabbar akan zancen.
Fatatin nabiya, sai ta zo wajen manzo Allah, fa kala, ta ce, ma ra'aitu fi waje Abi Huzaifa shay'an akrahu ba'du. Bayan na ɗauki nono na bashi, ban ƙara ganin wani abin ki daga fuskan mijina ba.
Wannan na ɗauki nono na bashi ɗin, wannan batsa ne, batsa ce da Abdul Jabbar yake yi. Batsa ce da Abdul Jabbar yake yi, shi ma ɗan Tijjaniya ya koya a wajen Abdul Jabbar.
Amma hadisin ba cewa aka yi shi gardi ko kuma ba cewa aka yi shi Salim Maula Abi Huzaifa ya zo ya kafa kansa a nonon ita matar ya tsotsa ya sha yanda jariri yake sha ba. Ba haka hadisin ya ce ba. A cewa aka yi ta tatsi nonanta ta aika masa sau 5 ya sha, ya zama muharraminta ta zama muharramarsa. Ba cewa aka ya zo ya kafa kansa ya sha nonanta ba. Wannan cewa ya zo ya kafa kanta, ya zo ya kafa kansa, wani gardi an kira shi matar aure ya zo ya kafa kansa akan nonanta kaza da kaza, wannan batsa ce da Abdul Jabbar yake yi. Batsa ce da Abdul Jabbar yake yi, wannan ɗan Tijaniya ya koya shi ma.
Kana shahida Badaran, ya kasance daga cikin wanda suka halarci Badar. To dan Allah, mutumin da baya son wannan namiji ya shigo mai gida, to ta ya kuma zai so namijin ya sha nonon matan shi? Wannan ƙarya ne, haza kadhibun waftira'un ala rasulillah.
To ai in ya saka gayawa haza kadhibun waftira'un ala rasulillah, ya baka gayawa in yas baka zo kana gaya mana. Ai kafin ka gayawa Bukhari da Muslim da Ibn Hajar da Imam Nawawi, kafin ka ce musu ƙarya ne hadisin, ka fara gayawa Inyas mana. Ka fara gayawa Inyas, baka da kuna kiriya. Ni da yanzu ba zan sake cewa ka zo ka ga littafi na ba. Ina tsoro gaskiya. Dan gaskiya wancan ma ban san dabarar da kuka saci littafin ba. Ina tsoro, amma idan akwai wanda zai yi kasada ya ce ka zo ka gani, ko ba haka ba, kun san wancan karan ya zo ya ce mun bai da littafi, da Allah in taimaka masa. Ya ɗauki littafin ya sace, wallahi ban san dabarar da ya fita daga littafin nan ba. Duk yanda nake lura wallahi ban iya gano yanda aka sace littafin nan ba. To da haka ni yanzu abin da nake tsoro in ce maka ka zo nan ka karanta kuma a zo a sake samun matsala. Kaga la yuldagul mu'minu min al-juhr al-wahid marratayn, ko ba haka ba? Da haka Inyas yana kan wannan ra'ayi. Idan ƙarya ce aka wa manzo Allah, to Inyas yana sahun gaba. Inyas yana sahun gaba cikin masu yi wa manzon Allah ƙarya. Inda wannan hadisin na Salim Abi Huzaifa, Maula Abi Huzaifa ƙarya ne, to Inyas ne a sahun gaba wajen yi wa manzon Allah ƙarya sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ƙarya ne aka jingina wa manzo Allah, kuma ga su a cikin littattafan sunna, ga su suna da yawa. Saboda haka ni ina kira ga gwamnar jihar Kano Abba Yusuf Kabir gida gida a sake Malam Abdul Jabbar.
Kafin gwamna ka fara kira zuwa ga Inyas tukunna. Ka fara kira zuwa ga Inyas ko ka fito ka bayyana wa 'yan Tijjaniya cewa Inyas yana yi wa manzon Allah ƙarya. Ka ce ma Inyas yana yi wa manzon Allah ƙarya, ka fara yin wannan daga bisani sai ka samu damar yin magana. Jama'a nan za mu dasa aya, banzaye ne, banzaye ne, jahilai, garori ne sosai, ba sa karatu, ko littattafan Tijjaniyar ma ba sa karantawa. Ɗan iskan gari ne shi, satan littafi kawai ya iya. Satan littafi kawai ya iya, amma ba karantawa ba. Ba sa karatu. Ba sa karatu, tatattun jahilai ne 'yan iskan gari. Jama'a za a iya kiran mu kai tsaye kafin mu rufe, za mu iya ba da minti 5 mu ɗan ɗaga wayoyi kafin za mu tafi masallaci. Allah ta'ala ya datar da mu.
A zo ko kuma
Za a iya kiran mu ta lambar waya, amma WhatsApp call kawai za a kira.
Assalamu alaikum Hajjaj.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Salisu Abubakar Muhammad daga jihar Plateau a karamar hukumar Kana.
Malam Salisu daga Plateau, muna maraba da kai Malam Salisu. Bismillah.
Yawa malam, karatu yayi kyau, alhamdulillah.
Masha Allah, ka ga jahilcin shehunan ɗariƙa ko?
Ai dama already mai gidanmu Dr. Idris ya faɗa, shi ga hauka ne ga ɗariƙa.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Allah yanzu dai
Shi satan littafi ya iya, bai iya karantawa ba.
To Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya bar sata.
Amin, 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 muna godiya.
Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da aiki, ya ƙoƙari.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Ahmad Tijjani.
Ahmad Tijjani, muna maraba da kai. Barka da wannan lokaci, bismillah.
To akwai maganganu, na ji maganganu daban-daban gashin dukan wannan da kake mana kan Sheikh Mai Barota.
Eh.
Kana magana cewa magana ne ta farko, saboda ya ce shi yana ƙin Abdul Jabbar saboda yana ƙin Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim Inyass.
Na'am.
Amma yana son shi saboda soyayya da yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma sai ka juya maganar na cewa kawai ai saboda shehunan ɗariƙa ma shi sama gaba ɗaya ma baya son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan na ganin wannan magana ta kamar ƙage ne, tunda ya nuna cewa ga dalilin.
Waye baya son manzon Allah ɗin, mai ɓarotan ko kuma Abdul Jabbar?
Shi Abdul Jabbar.
Eh, a yanzu kana ji malam? Yanzu wa kake karewa ne? Abdul Jabbar kake karewa ko mai ɓarota?
Magana mai ɓarota nake karewa.
Maganar mai ɓarota kake karewa, to bismillah, kare ta mu ji.
Juya. Magana ka juya, saboda ya ce shi tabbas yana ƙin Abdul Jabbar saboda yana sukar malaman ɗariƙar Tijjaniya kamar Shehu Ibrahim da Shehu Ahmad Tijjani.
To ɗan tsaya, ɗan tsaya a nan, ɗan tsaya.
Bani ƙarasa.
A ɗan tsaya, ɗan tsaya, ya haƙuri.
Bani ƙarasa.
Ɗan yi haƙuri mana, wata magana zan faɗa cikin ruwan sanyi, na ji yanda kake tattaunawa ɗin abun ban sha'awa. Kana tattaunawa a nitse. Yawwa, abin da nake cewa idan ya ce yana ƙin Abdul Jabbar saboda Abdul Jabbar yana zagin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyass. A iya wannan maganar zan iya cewa mai ɓarota baya kishin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda su ya kamata ya sa a sahun gaba, saboda Abdul Jabbar sahabbai ya fara zagi, ko kuma in ce zagin da Abdul Jabbar ya yi wa su Anas ibn Malik shi ya kamata ya fi wa ɗan Tijjaniya zafi sama da zagin da aka yi wa Inyas da Tijjani. Haka ne?
Ina jin ka.
A wannan magana tawa haka ne a matsayinka na ɗan Tijjaniya? Zagin da Abdul Jabbar ya yi wa Tijjani da ya yi wa Shehu Tijjani, ya yi wa Shehu Ibrahim Inyass, da zagin da ya yi wa Anas ibn Malik, da zagin da ya yi wa Umar ibn al-Khattab, wanne ya kamata ya fi maka zafi? Kana ji na malam?
Ina jin ka.
Yawwa, wanne ya kamata ya fi maka zafi? Zagin da ya yi wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko zagin da ya yi wa shehunnai?
Duk gaba ɗaya.
A'a, na yadda, na san duka zaka ji zafi mana, na sani cewa nai wanne ya fi maka zafi.
Ba. Ko da bai faɗa ba, idan dai ka tambaye shi abin, idan dai ka tambaye zai gaya maka cewa zagin da yau Anas bin Malik.
Kai baka fahimce ni ba. Malam, ya haƙuri, ni ina so ka ba da amsa.
Na fuskanci
Ni kyakkyawan zaton da nake maka, zagin da aka yi wa sahabbai ya fi maka zafi sama da zagin da aka yi wa shehunnai. Haka ne? Haka ne?
Hello?
Na ce zagin da Abdul Jabbar ya yi wa sahabbai ya fi maka zafi sama da zagin da ya yi wa shehunnai. Kyakkyawan zaton da nake maka, haka ne?
Haka ne.
Yawwa, to shine maganar da nake yi game da shi mai ɓarota. Kamata yayi ya ce yana ƙin Abdul Jabbar saboda Abdul Jabbar ya zagi sahabbai, to daga nan sai ya faɗi shehunnai.
Babu laifi, babu laifi idan ya haƙuri.
Amma ko da bai faɗa ba, ko da bai faɗa da ka tambaye shi haka ɗin ma haka ne.
A'a, babu laifi bayan ya ambaci sahabbai, ya ce yana ƙin Abdul Jabbar saboda ya zagi sahabbai, to sai ya ƙara kuma da shehunnai daga baya.
Ko da haka ne ma.
Amma bai ma ambaci sahabban ba gaba ɗaya, kawai ya ambaci shehunnai.
To ai duk wanda zai fito ya ce ya yan Abdul Jabbar saboda ya zagi shehunnai, to idan ka biyo shi har sahabban ma.
Ai ambata nake nufi.
Haka ne mana.
A maganarsa ya ambaci sahabbai ko shehunnai ya ambata?
To yanzu abin da aka maki, wanda ya kyamace saboda ya kyamace waliyai, to dan me ba zai kyamace shi dan ya kyamace sahabbai ba?
A'a, yanzu tambayar da nake maka, wanne ya ambata, shehunnai ya ambata ko sahabbai ya ambata shi mai ɓarota?
Shehunai ya ambata.
To ka gani ni abni ra'ayina, wanda ya fi zafi shi ya kamata a ambata. Muna ƙin Abdul Jabbar saboda zagin da yayi wa sahabbai, tunda kai ma ɗan Tijjaniya ka yadda cewa zagin da yayi wa sahabbai ya fi maka zafi sama da zagin da yayi wa shehunnanka.
To wanne ya fara zagi kafin ya zagi sahabbai? Shehunan ya fara zagi ko kuma sahabban ya fara zagi?
Ba zancen wanda ya fara ake yi ba, wanda ya fi zafi ake yi.
A ya kamata kai ma ka ban wani amsa, tunda kaga na saurare ka, me kun ka ban nan ci gaba sai ka datse ni.
A'a.
To yanzu ni ma barin datse ka a nan gurin.
Eh.
Shehunan ya fara zagi ko kuma sahabban ya fara zagi da ainihi?
A'a, ni a nan ban san wanne Abdul Jabbar ya fara zagi ba, amma ni dai wanda ya fi min zafi shine zagin da yawa sahabbai. Amma ni ban san wanne aka fara ba, amma an kai tsaya mana ka ji, tsaya ka ji.
Za ka ji
Amma kai in ka san wanda aka fara din, to wannan tsaya ka ji, tsaya ka ji, ni gani nake wanda aka fara ko wanda ya zama shine na farko ko na ƙarshe ba shine mai muhimmanci ba, wanda ya fi mana zafi.
na san ga ma yanzu. Wanda ya fara yi, ya fara yi, za ka ji wanda ya
Yanzu kana da wata gabar wannan da ina ga an amsa ta ya ta isa.
ba amsa ba, ai da ka bari da amsa.
A'a, kana da wata gaba?
Eh,
To mu je ta gaba.
maganar hadisi da ake magana
Yawwa.
na shayarwa.
Eh.
Idan ka ɗauko ka ce malamai sun rabu gida biyu.
Yawwa, to Allah ya saka fahimci karatun nan, mu je.
Akwai na sauraron ka ai.
Yawwa, to mu je.
A malamai sun rabu gida, jamhur na malamai
Eh.
sun tafi akan shayarwa cewa sai daga shekara 1 zuwa 2 shine wanda zai zamto ya zamto muharrami.
Yawwa, yawwa, masha Allah, an samu ɗan Tijjaniya yana fahimta da kyau. Eh.
Sai kuma aka samu Nana Aisha da wani malami wanda ba riƙe sunan shi ba, Shehu Ibrahim Yas.
Eh, Dawud Zahiri, eh.
Su kuma suna yawwa, to su kuma suna goyon bayan cewa idan an sha koda yana babba ba komai.
Ko da ya balaga, eh.
In ka tabbatar da cewa Nana Aisha ta faɗi haka?
Gashi nan na karanta a Sharhu Muslim da Fathul Bari.
Yawa, ka tabbatar da ta faɗa ai.
A'a. Baka kace ka saurari karatun nawa.
To ni a gani na ai misali na ni yanzu ai ka gane ai ni ai ba idan har girman ilimi na ana san ban kai ka ba.
A'a, to ai shine na ja bakin ma, ai ba ni na ba da labari ba.
Amma in dai yanzu ka tabbatar mun da
Kana ji? Ai da ni na faɗa.
in dai ka tabbatar.
Kana ji na? Ai da ni na faɗa kawai na yi shiru, kaga sai a tambaye ni. Amma sai da na koma ma na faɗi shafi, na faɗi a ina magana take. Kaga maganar Imam Nawawi nan cikin Sharhu Muslim.
Okay, to eh to alhamdulillah, tun da yanzu ni yanzu ni yanzu
Al-Minhaj Sharhu Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj. Ga Fathul Bari na Ibn Hajar. Ina jinka.
ka san ni yanzu idan dai an tabbatar da cewa Nana Aisha ta faɗa kuma Shehu Ibrahim ya faɗa, to ni ma ina goyon bayan su tunda na tabbatar.
To bari dai zai ƙarasa, yana da ɗan matsalar network ne. Bari mu jira. Bari mu jira kaɗan. Ya ce dai yana goyon muna cikin magana da wani ɗan Tijjaniya da ya kira, ya ce shi yana goyon bayan ra'ayin Inyas. Yana goyon bayan ra'ayin Inyas cewa mace za ta iya tatsar nononta ta aika wa wanda yake baligi ne, babban mutum wanda ya riga ya balaga, kuma ta aika masa sau 5 ya sha, to shikenan ta zama muharramarsa, ya zama muharraminta. In ji wani ɗan Tijjaniya ya ce ya yadda da wannan ra'ayin.
To amma me zaka ce akan mai ɓarota? Mai ɓarota yazo yana surfa ashar, yana cewa duk wanda ya yarda da wannan ra'ayin munafiki ne. Mai ɓarota ya ce wannan ra'ayi na Inyas da kake goyon baya, duk wanda ya yarda da ra'ayin mai ɓarota ya ce kaga kenan Inyas baya ƙaunar manzon Allah, inji mai ɓarota. Salamu alaikum. Kuma kaga Inyas kenan munafiki ne. Kaga Inyas kenan munafiki ne a wajen mai ɓarota. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Na ce kana magana da Faisal Umar Asadus Sunnah daga jihar Nasarawa.
Muna magana da Faisal Asadus Sunnah daga jihar Nasarawa. Malam Faisal, muna maraba da kai. Bismillah.
Gaisuwa malam, ni fata alkhairi ne zan maka saboda ƙoƙarin da kake yi dangane da rushe bid'a da kafircinsu da suke rubuta cikin littattafansu.
Amin, amin, muna addu'a Allah ya amsa, muna godiya. Muna godiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai, muna godiya sosai. Yauwa, ga wannan dan uwa da muke tattaunawa da shi ya dawo. Dan uwanmu musulmi. Dan uwanmu musulmi, don muna ganin yana cikin yan Tijjaniyar da aka ce musu kawai Tijjaniya istighfari ne da salatin annabi, ko?
Eh, ina ciki.
Yawwa, to kaga kai dan uwanmu ne musulmi. To yanzu magana da muke yi, malam.
Na'am.
Wannan ra'ayin da kace kana goyon bayan ra'ayin da Aisha radiyallahu anha ta tafi a kansa, kuma ra'ayin da Inyas ya zo ya ƙarfafa cewa za a iya tatsan nono a aikawa da gardi wanda ya riga ya balaga, a aika masa da nono, kuma in ya sha shikenan ya zama muharrami. To wannan ra'ayin fa shine mai ɓarota ya ce duk wanda ya yarda da wannan ra'ayin munafiki ne, baya ƙaunar manzon Allah. A sautin mai ɓarota da muka danna, mai ɓarota ya ce duk wanda ya yarda da wannan ra'ayin na Inyas wanda kace kai ma kana goyon bayan Inyas akan ra'ayin. To mai ɓarota ya ce duk wanda ya yarda da wannan ra'ayin munafiki ne kuma baya ƙaunar manzon Allah. To yanzu ya ake ciki kenan?
Eh, magana ta anan shine.
Eh.
Idan har Allah ya sa hadisin ya inganta.
Eh.
In duk Allah ya sa hadisin ya inganta cewa tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya faɗa. Kuma sannan Nana Aisha ta yarda da shi tunda an rawaito cewa
Ta tafi akan cewa hadisin am ne, gamamman hadisi ne, ana kiyasi. Eh.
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 Misali mu kamar yanzu a cikin mu nan jama'a, a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, to zaka ji a ranka cewa eh tabbas anya ko zai yiwu ko ba ka ban, saboda hadisan da tabbas akwai hadisan da idan dai har zaka karanta su sai ka ji a ranka cewa tabbas wannan hadisin anya ko daga annabin yake.
A'a, kana ji, ba wannan muke magana ba. Kana ji na, malam?
Eh, ina jin ka.
Abin da muke magana shine hadisi ya riga ya tabbata, yana cikin Bukhari da Muslim. Kawai muna magana cewa ga maganganun da malamai suka yi. Kana ji? Maganganu guda biyu. Akwai malaman da suka tafi akan cewa hadisin nan ya keɓanci Salim ne maula Abi Huzaifa da shi da matar Abi Huzaifa Sahla bint Suhail. Cewa hadisin ya keɓance su ba a ƙiyasi. Don haka yanzu ɗa namiji ba zai zama muharrami ga ƴa mace ba sai idan ta shayar da shi kafin ya rufe shekara 2.
Na'am.
Yawwa, wannan shine qaulul jumhur kenan, dukkanin malamai na musulunci. To sai ra'ayi wanda yake mai rauni shine ra'ayin Aisha da Dawud Zahiri, wanda Inyas ya zo ya karfafi wannan ra'ayi a cikin Kunakiriya a shafi na 8. To magana da nake yi, dan uwana malam, magana da nake shine shi mai ɓarota ya zo ya zagi wannan ra'ayin wanda Inyas ya ƙarfafa. Mai ɓarota ya ce duk wanda ya yadda da hadisin ma munafiki ne ma yana zagin manzan Allah. Yadda da hadisin ma a wajen mai ɓarota zagin manzan Allah ne. To shi Inyas ba ma yadda da hadisin ba, ya ma ce za a yi kiyasi akan hadisin. To kaga anan ya tabbata cewa mai ɓarota yana magana ba ilimi ba karatu, ko bai tabbata ba?
Bai tabbata ba.
Bai tabbata ba?
Bai tabbata ba.
To ya ake ciki? Dan warware mana matsalar.
A maganar shayarwa aka ce, idan misali aka ce urdi'uhu a larabci, dan Allah me ake nufi? Ina so ko fassara zaka yi mun.
A'a. Malam fa gafa abu da muke tambayar ka, ni yanzu ba fassarar da zan ma ka fassara da kanka. Kawai yanzu ka warware mana. Mai ɓarota ya ce ra'ayin nan, tsaya mana ka ji. Mai ɓarota ya ce ra'ayin nan da Inyas ya yadda da shi. Mai ɓarota ya ce ra'ayin nan da Inyas ya yadda da shi, duk wanda ya yadda da wannan ra'ayi munafiki ne. To yanzu nan mai ɓarota ya ce Inyas munafiki ne ko bai ce Inyas munafiki ba ne? Ko kuma matsalar mai ɓarota ne baya karatu baya bincike? Ko kuma Inyas ɗin ne munafiki?
Dai fassara kake so kai
Idan mai ɓarota yana karatu to ya tabbata Inyas ɗin ne munafiki.
magana akan abin da shi yake magana, kai ne kake so ka canja fassarar. Ka
A'a, to kai ka fassara mana in ni ina son fassara, ai ba za ka sake tambaya ta ba.
ni a sanin
Idan ni nake canza fassarar za a sake dawowa kuma a tambaye ni? Ai kai sai ka fassara yanzu ka gaya mana.
da aka ce urdi'uhu
Mai ɓarota ne baya karatu ko Inyas ne munafiki? Mai ɓarota ya ce duk wanda ya yarda da ra'ayin munafiki ne.
a
Baka ji ba? Ko mu sake danna ma?
ba haka ba ne.
A'a, mu sake danna ma sautin ka ji abin da mai ɓarotan ya faɗa?
Ba haka ba ne.
Me ba haka ba?
Kake so ka juya fassarar, kai ne kake so ka juya fassarar.
To fassara, fassara daidai mu ji.
Inkari shi mai ɓaro iya inkari, ya zai a zo a ce mutum namiji ya zo ya kafa kansa ya sha nono a jikin mace babba?
A ina aka ce ya kafa kansa?
Gashi nan urdi'uhu shayarwa kenan.
Urdi'u shine ya kafa kansa?
Eh mana, shayarwa to ya ake
A ina hadisin yake? Dan tsaya, dan tsaya. Shi fa mai ɓarota ma fa bai san ma fa inda hadisin yake fa. Shi fa Ibnu Majah ya tafi yana karantawa fa. Kai a ina ka san hadisin? Har ka gane cewa kafa kai ne.
kafa kai ne mana.
A ina ka san hadisin? Kai a ina hadisin yake?
Gashi nan kai ma ka karanta.
A'a, da ni da na kace ban fassara daidai ba, ai kai zaka gaya mana ina ka san hadisin har ka gane shi daidai. A ina ka san hadisin? A ina hadisin yake? A lamba ta nawa? Muslim da Bukhari.
Buɗo mana.
A'a haba, kai ka ki ka ce mana mai ɓarota yayi gaskiya cewa Inyas munafiki ne, kuma ka ki ka ce mai ɓarota baya karatu, kaga da matsala gaskiya.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai, amma dai kai wannan Allah tsine maka albarka. Zagin ka wanda kana yi wannan haka ma wai kai aka ce wai kai wannan malami ne. Yanzu in dai kai ne malami a duniya, wannan ba malami a duniya kenan. Allah Ubangiji ya tsine ma albarka.
Dan tsaya, yanzu kana ji maganar zagi, maganar zagi wannan kowa ya iya, ƴan tasha ma duk suna yi, ƴan shaye-shaye da ƴan wiwi. Yanzu karatun nan da aka yi, meye ra'ayinka akai?
Ka tuba ka koma wa Allah.
A'a, kana ji na?
Ni komin ka.
Mai ɓarota shehin ɗariƙar Tijjaniya ya ce Inyas munafiki ne.
Ai to babban munafiki kai ne ai. Akwai munafiki wanda ya kai ke ne?
A'a, a'a, kai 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 kai, wannan bai san ma abin da ake yi ba. Ai yanzu an daina ƙwatar ɗariƙa da ashar, ai ba za ta ƙwati da ashar ba. Ai yanzu dan ka zo ka tsine ka yi tsinuwa, ai wannan ba kai komai ba. Karatu ake yi, zaka iya ba da amsa, ga littafin Inyas nan an je an karanta. In dai kana matakin waɗanda su har yanzu a matakin tsinuwa suke, to kaga kai baka ma kai a tattauna da kai ba. Ai zagi yanzu yana nan a ko ina, kowa zai iya yi. Kowa zai iya yi. Yanzu tsinuwa ce, yanzu in muka tashi yanzu kai kaga kai mana tsinuwa ɗaya, sai mu yi wa Inyas 100 ba ɗaya. Kafin mu tashi daga nan sai mu tsine wa Inyas sau 100 ba ɗaya. Abu ne mai sauƙi. Duk ba zai warware ba. Maganar da ake yi, ina dalilin? Ina dalili, ina hujja? Mai ɓarota ya ce wannan ra'ayin da Inyas ya zaɓa ra'ayi ne na munafukai wanda ba sa ƙaunar manzon Allah. Kuma mun ga Inyas ya zaɓi wannan ra'ayi a cikin Kunakiriya. To kaga sai ka ajiye zancen.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Baffa.
Dakta, barka da wannan lokaci.
Ya aiki? Gashi muna ƙoƙarin tafiya masallaci kuma na ji kuna tattaunawa.
Eh, ƙwarai da gaske, lokaci yayi.
To in baka manta ba, kwanakin baya kana wani shiri na baka shawara.
Eh.
Nace idan kuna tattauna, in ka yi shiri ka zo ka buɗe call, mutane suna yin mudakala, suna shiga, suna tambayi ko suna comment.
Eh.
Idan ka fahimci mutum jahili ne, kawai ka sauke shi. Saboda kaga maganar malamai ta tabbata cewa tattaunawa da jahili wahalar da kai ne, zai wahalar da kai. Shi jahilin kana tattaunawa da shi zai wahalar da kai. Ana kudu yana arewa, ana gabar shi yana yamma.
Haka ne.
Yanzu ka duba bakonkan nan da ya shigo yanzu. Ya ce bai yarda da hadisi ba, wai hadisin shin ya ma inganta? Ai su kansu malaman gabaki ɗaya ba wanda ba su ja in ja kan ingancinsa ba. Hadisi ittifaqan a ce muttafaqun alaihi, Buhari da wasu ruwaito, kuma musulmi ya zo dan kuma musulmi ya zo yana cewa ya inganta ko bai inganta ba. Kaga ya nuna wannan jahili ne. Ba magana ke duk wasu labarin da ake an yadda da hadisi ingantacce ne, to amma maganan fahimta ake.
Na'am.
To wannan bai wanda ka mata baro ta yi to ya kaga tsine wa Inyasi.
Yawwa, eh, mai barota ya zagi Inyas, ya ce Inyas duk wanda bai yarda da hadisin ba, ya ce duk wanda ya yarda da hadisin munafiki ne.
Bai nuna cewa shi wannan bai kuskure da ya tafi. Kana ji na, malam Baffa?
Yau muna jin ka, dakta, yanzu muna jin ka.
To nace ba mutum bai ce bai yarda da hadisi ba sai ya kawo dalili a ilmance, a ilimi na matsala.
Eh.
Cewa wannan hadisi ga dalili kaza, ga dalili kaza, saboda malamai sun ce hadisi bai inganta ba. Amma dukkan malamai sun yadda da kowa da kowa hadisi ya inganta. Amma maganar da ake yi, shin wannan hadisi zai iya zama umuman ne ko khas ne, qadiyatu ne khasa, qadiyatu ne muayyana.
Eh. Na'am.
Kaga abin da ake ji an ja kenan. To amma kaga shi wanda ya shigo yanzu bai san wannan ba, sai je yana maganar ma yana cewa shi bai yarda da hadisin ba. To in baka yarda ba, in ya yarda da shi wanda kake karewa. In baka yarda, to shehun ka yarda da shi, to sai me? Yaddan ka kai da shi, yaddan ka me zai amfanar, me zai kara a matsayin ka na wanda baka san inda hadisin ma yake ba, baka san namban sa ba, kawai kai ka ci bi magana ne a sama. Ai ba haka ake abuwa na ilimi ba. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Ilimi ba ƙarya ba ne. Yanzu ka tambaye shi faɗi ma inda hadisi yake, rakam na nawa ne, bai sani ba. Kai ai bayan a Buhari da Muslim ma duk littafin sunna da ba da bai ruwaito shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Abu Dawud ya ruwaito, Ya ruwaito, Nisa'i ya ruwaito, Imam Ahmad ya ruwaito, Imam Malik ya ruwaito shi, mai muwadda Imam Malik ya ruwaito shi.
Ƙwarai da gaske.
Duk littafin hadisi suka ruwaito wannan. To amma kaga haka a cikin sauƙi ruwan sanyi da jahilci wai na so ya karyata. To dan Allah haka ilimi yake? Duk abin da bai maka ba ko ka ce ƙarya ne, haka ne to ai musulunci ma gaba da sai a karyata ya ko wanda bai musu ba kuma da aka suka karyata ba wai suna da dalili ba. Kaga wanda ya shigo na ƙarshe shi kuma sai shigo da tashanci ashar. To in ashar ne, ai yanzu za mu yi sa yaran mu ma ba mu ba siyo in ya ashar biliyan 1000. Tunda tashanci ne. Amma abu ai ba haka ba ne, abu ne na ilimi. Shin abin da Inyas ya faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne? Ra'ayin sannan akwai mai goyon basu ko ba, abin da ake tattauna kenan. Amma yan maganar ashar ne, muna da yaran da su masa biliyan 1000 ma. To amma mu ba ne ba kan haka ba, ba tarbiyyar mu ba ne, ko mu tarbiyya ba mu yi tarbiyyar yaran ma kan haka ba. Mai karantar ka zo kana zagin sa, kana tsine masa dan kawai gabawa da ta'assubanci da jahilci. Ai shi wannan tashanci kowa zai iya zai shiga makarantar sai ya yi graduating ya sauke yanzu cikin minti kaɗan. Saboda su abin da aka sha da su zagi, abin da aka sha da su ashar, abin da aka sha da su tsinuwa, ba ilimi ba. Waɗanda ya kamata malam kurka tattauna su ne su makare, su rasul jarima. Ko ba gani ba?
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Su ya kamata su, amma suna turowa jahilai, suna zuwa suna ashar, suna zagi. To ai ɗariƙa ba za ta karu da ashar ba. Yawa ya yanke ne.
A yawa muna ji, yanzu muna ji, dakta.
Ɗariƙa ba za ta karu da ashar ba. Su makari, su da su ne masu ilimi sun fito. Su rasul jikin mutum jahili ne, bai karatu ba, muƙallidi ne ko murakkabi ne. Allah ka sauke shi ka ji a ci gaba.
Wannan shine shawara ta. Su makarai da suke turo su fito mana, ai sun laɓe ne, su rasu jarima su fito mana, madatai su fito mana, su fito mana. A yi magana ta ilimi da su, amma sai suna turo jahilai, su kuma ba su koya musu karatu ba sai a sha, ba su koya musu ba sai tsinuwa. Abin da suka koya musu kenan rashin tarbiyya. Ka zagi wanda zai iya karantawa ya fassara, kan an ce karanta ka fassara ba za ka iya ba. Ai kaga daga nan ma zazzaɓin iskiliya, daga nan ma ka yi wa kanka hukunci tun a duniya kafin a je gaban Allah. Kai ba za ka iya karantawa ba, ba za ka iya fassarawa ba, ai ka yi wa kanka hukunci.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ya za a yi jahili ya zama kamar mai ilimi? Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Haka Allah ya faɗa. Shin da mai ilimi da wanda ba su ilimi ma ko a rayuwar duniya daidai suke? Balle a addinance, balle a je wurin Allah. Wallahi su makari sun cuci waɗannan yara, sun rasa jarima, sun cuce su, sun ki koya musu karatun addini, kuma yanzu suna so sa baki a maganar addini. Sun ki koyar da su, ashar suka koya musu, zagi suka koya. Yanzu duk in ka ji ana comment, in dai dan ɗarika ne ga zagi yake. Ba ga ahli sunna yana zagi ba. Kai in ga ahli sunna yayi zagi, to yana so ya mayar da martani ne ma wani dan ɗarika haushin da ya ji. Amma kaga dan ahli sunna wai ya fara da zagi. Mu ba mu karantar da wannan ba, malaman ba su karantar da wannan ba.
Na'am, dakta.
Wala ba mu karantar da wannan ba, ba mu karantar da tashanci ba.
Na'am.
Tashanci kowa zai shiga makarantar ya shige ta kuma ya yi graduating ya sauke. Na ce maka yanzu mu za mu iya sa yaran mu ma ba mu ba, siyo Inyas ashar biliyan 1000, siyo Tijjani biliyan 1000 muna so, amma ba za mu yi ba. Ba shi da tarbiyyar mu ba, ba shi da karantarwar mu ba. Mu karantarwar mu hujja, kawo dalilin ka. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In abin da kuka faɗa daidai ne, kawo hujja, kawo hujja. In hadisi ne, kare tashi da ilimi, ba da son zuciya ba da ra'ayi ba. In magana ne ta wani, tabbatar da ilimi. Mu abin da karantar da mu kenan, ita ce makarantar mu, ita ce tarbiyyar mu. Saboda haka malam Baffa, ka yi haƙuri, wannan zagin da wannan shi jahili ya maka, da Allah ka kula da shi.
A babu damu.
Allah ka yi haƙuri.
Wa idza khatabahumul jahiluna
Jahiluna qalu salama.
qalu salama.
Yawwa, to shikenan, yawwa.
Eh.
To yawa, idza khatabahum jahiluna qalu salama, to a tafi salamu salam.
Eh, jazakumullahu khairan, dakta.
Yawa, bai kai ma kai ka zage shi ba. Yawa, amma malaman su su fito, haka muke so. Allah ya saka, a tashi lafiya.
Eh, Allah ya saka da alkhairi, dakta.
A tashi
Muna godiya, muna godiya sosai, muna godiya, muna godiya.
Amin ya Allah, amin. Yawa, amin, yawa, amin, yawa, yawa.
Jama'a, to nan za mu dasa aya. Ya tabbata cewa wato Inyas munafiki ne, inji mai ɓarota. Mai ɓarota ya ce duk wanda ya yarda da wannan hadisi kuma ya jingina shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mai ɓarota ya ce munafiki ne. To sai gashi Inyas ya yarda da shi kuma ya jingina shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga munafiki lamba 1 shine mai ɓarota. A munafiki lamba 1 kaga shine Inyas. Kaga Inyas ma munafiki ne, inji mai ɓarota. Ko kuma ya zama mai ɓarota wato shi kawai abin da ya fi ƙwarewa shine satan littafi da kuma sauran tsafe-tsafe da aikin bokanci da yake yi. Yana aikin bokanci haka. To wannan ya fi ƙwarewa har baya samun lokaci ma ya duba ma littattafan ita ɗariƙar Tijjaniya ɗin karan kanta. Ina ba da muna fahimta. To da haka jama'a, nan za mu dasa aya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.